Bismillahirrahmanirrahim. Fansar fatalwa, babi na huɗu. Ok, to shi kenan yallaɓai, magana ce take tafe da mu. Magana ce wacce take buƙatar natsuwa. Waɗannan mutanen da kake gani hukumomi ne daga cibiyar karatu ta Ahmadu Bello da ke nan garin Zaria. Mun zo ne idan ba damuwa muna so ka biyo mu da kai da matarka za mu je asibiti da ku. Wani lalataccen kallo mahaifin Azra ɗin ya bi Inspector Rashid da shi, kafin kuma ya ce, "Ka ga Inspector, ka tafi direct inda kake so, ka sanar da ni mai yake tafe da ku, domin gaskiya ni ba wani asibiti da zan je yanzu. Yanzu haka ma ga shi na yi lattin fita kotu." Ya faɗa yana kai duban shi kan agogon hannun shi tare da sake tsaki. Kallon juna mutanen wajen suka yi, kowa a zuciyar shi yana Allah wadaran halin Justice Kabir, domin kuwa alamu sun nuna bai san darajar ɗan adam ba. Ranka ya daɗe, a haka za ka daure mu je asibitin domin kuwa zuwan naka yana da muhimmanci. Ɗan shiru ya yi kafin kuma daga bisani ya ce mu je. Hajiya, har da ke muke buƙatar zuwanki. Inspector Rashid ya faɗa yana kai duban shi wajen Hajiya Ikilima da ta yi tsumu-tsumu kamar an jiƙa ɓera a buta. Haka suka juya gaba ɗaya suka nufi asibitin da aka adana gawar Azra ɗin. Shi dai mahaifin Azra ba wai don ran shi ya so ba. Suna isa asibitin suka nufi ɗakin adana gawa kai tsaye. Turus Justice Kabir da Hajiya Ikilima suka ja suka tsaya suna duban Inspector Rashid, duba irin na mai za mu yi a nan ɗin. Ranka ya daɗe, ku shigo mana. Ai da sauri Hajiya Ikilima ta ce, mu shiga ina? Ɗakin ajiye gawar? Ai wallahi idan ka gan ni a lahira to kai ni aka yi. Alhaji, idan za ka shiga ka shiga, amma ni kam ba inda zan shiga. Juyowa da Justice Kabir ya yi ya watsa mata wani kallon da bata san sanda ta yi shiru ba. Sannan ya juya ya dubi inda Inspector Rashid yake tsaye tare da cewa, wai Inspector, mai hakan yake nufi? Kun ce za mu zo asibiti kuma kun tashi kun cinno mu ɗakin ajiyar gawa. Ka ga ranka ya daɗe, sai fa kun yi haƙuri domin kuwa dole ce ta sa hakan. Zuwa yanzu Justice Kabir da Hajiya Ikilima sun fara shan jinin jikinsu, domin kuwa take jikinsu ya ba su tabbas akwai wani mummunan al'amari da yake shirin faruwa. Haka dai suka daure zukatansu inda suka bi bayan su Inspector Rashid ɗin suka shiga cikin ɗakin ajiyar gawar, domin kuwa sun ci sadakar komai ma ya faru. Suna shiga cikin ɗakin Inspector Rashid ya dubi mai kula da ɗakin, sannan ya mishi alama da ya janyo akwatin gawar da Azra take ciki. Kasancewar kowane akwati da sunan gawar da take ciki a manne a jiki, ya sanya ana janyowa akwatin gawar Azra ɗin idanun su Hajiya Ikilima ya sauka akan sunan da yake manne a jikin akwatin. Sai dai ba su kawo komai a ransu ba. A tunaninsu wata ce mai irin sunan ɗiyar tasu, duk kuwa da cewar kowanne da sunan mahaifa a jiki. In ban da rawa babu abin da jikin Hajiya Ikilima yake yi. Tsananin tsoron da take ciki har ba zai misaltu ba. Buɗe akwatin gawar aka fara inda idanun Justice Kabir da na Hajiya Ikilima suka sauka akan mutum kwance a miƙe a cikin akwatin. Sai dai har zuwa wannan lokacin ba su fahimci wacce take kwancen ba. Alhaji, sai haƙuri, domin kuwa rayuwa kun san duk wani mai rai mamaci ne, kuma babu wanda ya isa ya tsallake wa mutuwa idan lokacinsa ya yi. Wannan da kuke gani gawar 'yarku ce da aka tsinta yau da asuba a cikin jami'ar su. Ai tun kafin Inspector Rashid ya kai ƙarshen maganar da yake ɗin, Justice Kabir ya maƙure mishi wuya tare da fara magana cikin ƙaraji. Sai dai idan ubanka ne ya kashe min 'yata. Ka ji ɗan bantan uba wanda baya neman gamawa da duniya lafiya. Da ƙyar sauran 'yan sandan suka sanya hannu suka ɓamɓare hannun Justice Kabir daga wuyan Inspector Rashid ɗin. Ita kuwa Hajiya Ikilima tunda ta ji maganar da Inspector Rashid ɗin ya fara ta ji gaba ɗaya jikinta ya ƙara tsananta da rawa. A hankali ta shiga taka ƙafafuwanta ta nufi wajen akwatin gawar. Take duk wani tsoro da take ji ya kau. Ai kuwa tana ƙarasawa wajen idanunta suka sauka akan fuskar 'yarta tilo guda ɗaya. Cikin mummunan yanayi. Sulalewa ƙasa ta yi ta zube a wajen, take numfashinta ya tsaya cak. Duk wata jijiya da take jikinta take ta daina aiki. Ƙarar faɗuwar Hajiya Ikilima ɗin ne ya dawo da su da Justice Kabir daga hargagin da suke yi. Warwas suka yi arba da ita a ƙasa ba alamar rai bare numfashi a tare da ita. Tashin hankali kenan wanda ba a saka masa rana. Kar fa a ce Justice Kabir jana'izar gawa biyu zai yi kenan. Da gudu Justice Kabir ya nufi kanta yana kiran sunanta, amma ina, Hajiya Ikilima ko alamar motsi ba ta yi ba, balle ya sa ran za ta amsa. Ihu Justice Kabir ya shiga rusawa yana kiran ma'aikatan asibitin yana cewa, Ku yi wa girman Allah ku zo ku taimaka ku ceci rayuwar matata. Don Allah ku taimake ni. Ikilima, don Allah ki tashi, na san wasa kike. Ikilima, wallahi ƙarya suke mana, Azarar mu bata mutu ba, tana da rai. Ya ƙarashe maganar cikin hargowa kamar zai tashi asibitin gaba ɗaya. Da ƙyar aka kira wasu nurses suka zo suka ɗauki Hajiya Ikilima ɗin, inda nan ma da ƙyar Justice Kabir ɗin ya bari aka ɗauke ta ɗin. Shi kuwa Inspector Rashid wani irin mugun haushin Justice Kabir ɗin yake ji, yana mishi kallon jahili kuma marar hankali. Lokacin da aka zo za a shiga da Hajiya Ikilima ɗakin taimakon gaggawa ma nan da ƙyar aka dakatar da Justice Kabir, don wallahi cewa shi kam sai ya bi su ciki. Da ƙyar dai ma'aikatan suka hana shi sannan ya haƙura. Amma duk da haka zarya ya dinga yi a bakin ƙofar ɗakin yana jiran fitowar likita. Gwajin farko da likita ya yi wa Hajiya Ikilima ya gano cewar rai ya yi halinsa, ta riga mu gidan gaskiya. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta. Fitowa likitan ya yi daga ɗakin sannan ya dubi Justice Kabir zai yi magana. Sai dai cikin sauri Justice Kabir ɗin ya riga shi inda ya fara magana cikin tashin hankali. Likita, ya ake ciki? Don Allah kar ka sanar da ni labari marar daɗi game da matata. Likita, don Allah ka ce min matata ta farka. Duk a lokaci guda Justice Kabir ya jefa wa likitan waɗannan tambayoyi. Zare gilas ɗin shi likitan ya yi sannan ya dubi Justice Kabir cikin tsananin tausayawa kafin ya ce, Justice Kabir, sai dai haƙuri, Allahn da ya baka ita ya karɓi abar shi. Saurin riƙo hannun shi Justice Kabir ɗin ya yi yana zaro ido waje kamar za su faɗo ƙasa sannan ya ce, Likita, ban gane ba, mai kake shirin faɗa min? Justice Kabir, Allah ya yi wa matarka rasuwa. Ka san duk wani mai rai mamaci ne, ba wanda ya zo duniya domin ya yi gadonta. Don haka a yi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne abin da mutanen wajen suka fara faɗa cikin tsananin tausayin halin da Justice Kabir ɗin zai shiga. Sai a wannan lokacin Inspector Rashid ya ɗan ji wani tausayin Justice Kabir ɗin ya kama shi. Tabbas tsayawa faɗin irin tashin hankalin da Justice Kabir ya shiga ɓata lokaci ne, domin kuwa a take ya fara wasu irin surutai marasa kan gado, wasu ma saɓo kawai yake danƙarawa. Mutanen wajen ne suka kama shi ganin abin nashi yana neman wuce gona da iri, sannan aka nufi motar shi da shi, inda wasu kuma suka je suka ɗauko gawar Hajiya Ikilima, aka sanya ta a mota domin a je a mata sutura. Tabbas duk wani mai zuciyar imani sai ya tausaya wa halin da Justice Kabir ɗin ya shiga, domin kuwa zan iya cewa shi ma mutuwar ne kawai bai yi ba. Mutane da yawa sun mishi uzuri, domin kuwa mutuwar da aka mishi mutuwa ce dai sai mai ƙarfin imani zai iya tawakkali. Ga 'ya ga mata duk a kwance ba rai, su kuwa wasu daga cikin talakawan da suka san halin shi, musamman ma'aikatan da suke ƙarƙashin shi, take suka rinƙa Allah ya ƙara duba da yadda daman ba wani kyautata musu yake yi ba. Shi yasa a rayuwa duk abin da za ka aikata ka zama ka aikata mai kyau ko don gudun gobenka. Allah kar ka sanya mu daga cikin masu wulaƙanta na ƙasa da mu, amin. An je an sallaci Hajiya Ikilima inda aka dangana ta da gidanta na gaskiya. Har aka je aka kai Hajiya Ikilima, Justice Kabir bai bar surutu ba, domin kuwa wasu ma cewa suke yi ƙwaƙwalwar shi ta taɓu. A can asibiti da aka kai su Anisa da Amira kuwa sai da suka kwana suka yini ba tare da sun san duniyar da suke ba. A hankali Anisa ta fara buɗe idanuwanta da suka mata nauyi, tare da jin kanta kamar zai rabe gida biyu, saboda yadda yake mata ciwo. Wata irin faɗuwar gaba ta yi sakamakon jin abu kamar ruwa ya ɗiso mata a fuska. Hannu ta sanya ta gogo wajen da ta ji ɗisar abin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai Anisa za ta gani? Jini ta gani a hannun nata. Saitin wajen da abin ya zubo mata ta bi da kallo, duk da irin matsanancin faɗuwar gabar da take ji. Jini ta gani yana biyowa ta jikin silin ɗin ɗakin da suke kwance ɗin. Gaba ɗaya saitin wajen da take kwance ɗin jinin ne yake ɓullowa har ya ba da shape ɗin star, kafin kuma ya fara ɗisowa ɗis-ɗis a kan fuskarta. Jikin Anisa idan ban da rawa ba abin da yake yi. Wani gigitaccen ihu ta sake wanda ya sanya ma'aikatan asibitin saurin shigowa cikin ɗakin da gudu hankali tashe. Suna shigowa suka ganta kwance a gadon, ilahirin jikinta idan ban da rawa ba abin da yake. Ga jini da suka gani a fuskarta kamar an mata feshi. Hannunta ta ɗaga tana ƙoƙarin nuna musu sama sai kuma ta tafi luhu ta some. A ɓangaren Anwar kuwa, tun da ya ji labarin mutuwar Azra hankalin shi ya ƙara tashi. Take mutuwar Afra da ta fara bin jikin shi ta sake dawo mishi sabuwa. Ga shi kullum sai Amra ta zo mishi, wata rana a fili wata rana a cikin bacci. Sannan kullum cikin kuka take zuwar mishi, ya rasa dalilin hakan. Duk ranar da ta zo mishi a farke ba a bacci ba to sai ya suma, idan ya farfaɗo kuma to a take zai manta duk wani abu da ya faru ɗin.
Idan kuwa a mafarki ta zo mishi, to idan ya farka yana iya tunawa da mafarkin, sai dai bai taɓa yunƙurin sanarwa wani ba. Shi dai kullum cikin addu'a yake. Yau ma kamar kullum kwance yake a kan gadon shi yana bacci. Lokacin ƙarfe 1 na dare ne. Mafarki ya fara yi wai ga shi a wani ƙaton fili inda ba gida gaba ba gida baya. Wata iska ce take kaɗawa ƙararta mai cike da abin tsoro. Suyi kake jin ta tana wucewa. A can nesa da shi ya hango ta zaune a ƙasa ta haɗa kanta da gwiwa. Sannu a hankali ya fara tafiya har ya ƙarasa inda take ɗin. Isar shi wajen ya yi daidai da ɗago kanta tare da kafe shi da ido. Murmushi ta fara mishi kafin kuma daga bisani ta fashe da wani irin kuka mai sauti. A maimakon ya ga hawaye yana ficewa a idanuwanta, sai ya ga jini har da gude-gude suna fitowa daga cikin idanuwan nata. Amra, ya kira sunanta cikin tsananin ruɗani.
Anwar, sun cuce ni, Anwar, sun kashe ni da raina. Anwar, shin za ka ga laifina da na dawo don ɗaukar fansa? Shi kam tun da Amra ta fara magana ya kasa fahimtar inda maganar tata ta dosa. Buɗe baki ya da niyyar tambayar ta su waye suka cuce ta ɗin, sai dai kuma take ya fara ganin ƙasar wajen da Amra ɗin take zaune ta fara zaizayewa. A hankali sai ga wani rami ya bayyana a wajen, take kuma Amra ta shige cikin ramin. Shigewarta ke da wuya ƙasar wajen ta koma tare da haɗa kanta. A daidai wannan lokacin kuma Anwar ya farka daga wannan mafarkin da yake, gaba ɗaya jikin shi ya jiƙe sharkaf da gumi. Miƙewa ya yi zaune cike da ɗimbin mamakin wannan mafarkin da ya yi ɗin. Shin mai yake shirin faruwa ne da shi? Shin mai yasa Amra take yawan zuwar mishi cikin bacci? Shin su waye suka cuce ta haka har take ikirarin ɗaukar fansa? Ganin ba shi da amsar tambayar tashi ko ɗaya ne ya sanya ya tashi tsaye tare da shigewa toilet. Ya ɗauro alwala sannan ya fito. Sallah ya zo ya tayar kafin kuma daga bisani bayan ya idar ya ɗaga hannun shi ya fara addu'a. Sai da ya yi wa Afra addu'a sosai kafin kuma daga bisani ya tashi ya koma ya kwanta. Zuciyar shi cike da zulumi. Yau kwanan su Anisa da Amira 3 a gadon asibiti. Kuma a yau ne likita ya sallame su suka koma hostel. Sai dai har zuwa yanzu mutuwar Azra tana nan a cikin zukatansu. Ta kasa goguwa, duk da kuwa mutuwar daman ba wani lokaci ta ɗauka ba. A cikin kwana 2 ɗin da suka yi a asibitin babu wani abin tsoro da ya sake razana Anisa ɗin, tun na ranar da ta ga wannan jinin. Sai dai kuma kullum zuciyarta cike take da fargaba da tsoro. Ga shi sai ta yi niyyar sanarwa da Amira abin da ya faru ranar can ɗin, sai ta ji bakinta kamar an sanya zare an kulle shi. Komawarsu hostel ɗin da kwana 2 aka kafe musu timetable ɗin exam, wanda hakan ya sanya suka duƙufa wajen karatu ba kama hannun yaro. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Abin kamar yacce aka kafe wa su Anisa circular ɗin exam ɗin, to yau ya kama ita ce ranar da za su fara exam. Bayan abin da ya fi ɗaure wa Anisa kai kuma ya tsorata ta, bai wuce karatu da idan sun yi, tana shiga ɗakin jarabawa za ta ji ta nemi komai ta rasa, kamar ma ba a taɓa koya mata ba. Wannan abin ba ƙaramin tsorata ta yake ba. Domin kuwa tun tana ganin abin kamar wasa har ta zo ta fara tsorata da lamarin. Yau ma kamar kullum zaune suke ita da Amira suna karatu. Ɗago kai Anisa ta yi ta kalli Amira sannan ta ce, Amira, ni kam akwai wani abu da yake ɗaure min kai, wanda na rasa yacce zan yi. Ajiye littafin hannunta Amira ta yi sannan ta ce, Anisa, wannan wani abu ne haka? Kar ki manta a lokacin da muke wannan lokacin ba lokacin da za ki sanya abu a ranki ba ne ba, domin ko kin fi kowa sanin cewa daga wannan jarabawar da muke rubutawa sai ta kammala makarantarmu. Ajiyar zuciya Anisa ta sauke sannan ta ce, Amira kenan. Wallahi a wannan halin da nake ciki jarrabawar ma ba lallai na ci ba. Domin kuwa kullum da kike gani na ina karatu ne kawai, amma da zarar na shiga ɗakin jarrabawa komai yake kwance min, na rasa menene dalili. Anisa ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Subhanallah Anisa, mai nake ji kina faɗa haka? Don Allah ki bar wannan maganar ma, yanzu ba wasa ne ya kamace mu ba. Amira ta faɗa tana kawar da kai gefe. Domin kuwa duk a tunaninta Anisa kawai wasa take mata. Kasancewar ta san wace ce Anisa a kaf cikin ƙawayensu ta fi kowa nacin karatu. Idan har za a yi exam to ba wanda yake fin ta ci daga Azra sai ita, su ne ƙwarin mate ɗin nasu, wanda kowa ya san ƙoƙarin nasu da duk kuwa ita ma Amira ba baya ba wajen ƙoƙari. Amira kenan. Kina ɗaukar wannan lamarin kamar wasa ko? Wallahi ba wasa nake miki ba, amma ko ma menene result zai nuna. Ta faɗa tana mai miƙewa ta shige toilet, ganin duk irin bayanin da za ta mata ba yadda za ta yi ba.
Yau ita ce ranar ƙarshe ta jarrabawarsu. Zaune suke a exam hall ɗin, hankalin kowa yana kan amsa tambayar da take rubuce a jikin question paper ɗin. Amma ban da Anisa, wacce take zaune in ban da juya biro ba abin da take yi. A hankali ta ji wata murya wacce har duniya ta naɗe ba za ta taɓa mantawa da wannan muryar ba, tana kiran sunanta cikin murya mai firgitarwa. "Anisa, Anisa, Anisa." To masu saurare, bari mu dakata a.